Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, Firaministan Jamhuriyar Nijar kenan Ali Mohamed Lamine Zeine ya tarbi Firaministan Burkina Faso da kuma Firaministan ƙasar Mali. Watakan tun da ake yin juyin mulki a Afirka, ba a taɓa yin wani juyin mulki da ya tada hankalin duniya kamar juyin mulkin da Abdurrahman Tchiani ya yi a Nijar ba. Domin wannan juyin mulki ya zama gagarumar barazana ga ƙasashen duniya waɗanda suke jin cewar sun kai a dabara da ƙwarewa da wayo wajen shawo kan 'yan Afirka. Duk ta inda Turawa suke zaton wannan juyin mulkin, sun ga abin ya fi ƙarfinsu. Domin wannan juyin mulkin ya yi wa ƙasar Faransa barazana, ya kuma girgiza ƙasar Faransa, ya wancakalar da ita a idon duniya. Wannan juyin mulkin da kwamitin CNSP ya yi ya girgiza ECOWAS, ya ba ta tsoro, ya nuna mata cewa barazanar banza da wofi take yi. Domin wannan juyin mulkin ya rusa babbar ƙungiyar G5 Sahel gaba ɗayanta, ta ruguje, ta lalace, ta kuma wargatse, kowa ya kama gabansa. Wannan juyin mulkin da aka yi a Nijar yana barazana ga rugurgujewa da kuma rushewar ƙungiyar ECOWAS. Domin ƙungiyar ECOWAS tana samun goyon baya da kuma gudunmawar maƙudan kuɗaɗe daga ƙasar Faransa domin a ruguza wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Amma cikin ikon Allah sai ga shi ƙungiyar ECOWAS tana neman rugujewa domin ta taro faɗan da ya fi ƙarfinta. Kamar yadda kuke kalla a cikin bidiyon nan, wannan su ne Firaministan ƙasar Burkina Faso da kuma Firaministan ƙasar Mali da kuma Firaministan ƙasar Nijar kuma shugaban ƙasa a gobe da yardar Allah. Domin muna yi wa wannan bawan Allah kyakkyawan zato, ganin yacce ya jajirce ba tare da tsoro ba, yake kuma tafiyar da aikinsa fiye da yacce aka yi tsammani. Mu dai muna yi wa Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine fatan alkhairi tare da fatan ya zama shugaban ƙasa.